Fassara. Na? Salamu alaikum. Wanda suke amfani da ainihin Facebook ko sun yi nisa, wannan shekarar akwai feji da Malam Yahaya yake turawa yanzu, ko da yana nesa mutum ya buɗe, insha Allah zai ga karatun Faidul Amali zuwa karatun haihuwa. Kuma nan ɗin da ake kan hanya, 'yan uwa, ya kamata an ƙara tabarmi a gefuna, saboda hanyar ta cunkushe ba guri. In ba samu ba dole sai na cikin da'ira ba, sai a koma, in Allah da za a hango. Allah ya saka. No. Wannan
Allah. Allah.
Duk wanda ya duba fejin Sarki Zaki ko shi akawun da Malam Yaya Assan Kawi, Allah da zai gani ko da a nesa ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا همة شيء فينا بهذا المحضر والتأتي بنصرة تأتي لنا في السفر.
يقول ابن الحاج عبد الله إبراهيم: لا يزال في جمال مولاه يهيم.
نعم.
هذا الفيض الأحمدي في المولد المحمدي.
نعم. يقول ابن الحاج عبد الله، yake da Alhaji Abdullahi, bayan da Alhaji Abdullahi Ibrahim, shine shi Ibrahim radiyallahu anhu, la yazalu yahimu, baya gushewa yana yiwuwa fi jamali maulahu, a cikin jamalan nan ta halar ubangijinsa.
الحمد لله بلسان المرتبة.
Yace hadal faidu, wannan kwaran ne na al-Ahmadi, sayyidina Ahmad, fil maulid al-Muhammadi, a cikin haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yana cewa alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, bi lisanin martabati, da harshe na martaba.
الجامعة للأسماء والصفات والمقامات والأهوال والتجليات والكمالات.
Ita wannan martaba Nace aljami'ati, ita wannan martaba ita ce mai tattarewa lil asma'i, ga sunayen Ubangiji na zahiri da na batini, wasifati, da sifofin Ubangiji na zahiri da batini, wal maqamati, da maqamai, wal ahwal, da halaye, wal tajalliyat, da tajalliyatun Ubangiji, wal kamalat, da kamalolin halar Ubangiji.
من أوجده الله قبل وجود الوجود من أين المطلق الوجود وجعله أين أعيانهم والسبب في وجدانهم.
Yace Man aujadahu Allah, wanda Allah ya samar da shi qabla wujudul wujud, tun gabanin samuwar samuwa, min ainihin mutlaqi, Allah ya samar da halar Annabi Muhammad daga ainihin halara ta mutlaqi, mutlaqil wujudi, daga mutlaqi na samuwa. Wada alahu aina ayanihim, Allah ya sanya manzon Allah shine haƙiƙanin ainihin dukkanin halitta. Kowace halitta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta samu. Wa sababa, manzon Allah shine sababi fi wujdanihim, a cikin samuwar kasantattu. Man kana
من كان نبيا وآدم بين الماء والدين، بل كان نبيا وآدم، بل كان نبيا ولا آدم ولا ماء ولا دين.
Man kana nabiya, wanda shi annabi ya kasance annabi ne, wa Adamu, yayin da annabi Adam bainal ma'i, yana tsakanin ruwa wa dini da yunku. Bal kana nabiya, kai bar ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance annabi, wala Adama, Lokacin da babu annabi Adam wala ma'a, ba ruwan ma, wala dina, babu yurku.
أحمده وأشكره وأشهد أنه لا إله إلا هو الواحد الأحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Ahmadu.
وأن سيدنا محمدا عبده ورسوله.
Ahmaduhu, ina godiya ga Ubangiji, wa ashkuru, ina da godiya ga Ubangiji, wa ashhadu, ina tabbatar da annahu lamar sha la ilaha illa huwa, ba abun bauta da gaskiya sai Allah, alwahid, Allah maka take, al-ahad, wanda yake guda ɗaya tal, lam yalid, Allah bai haifa ba, lam yulad, ba haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, babu ɗaya da ya kasance kini ga Ubangiji. Wa anna sayyidana Muhammadan, cewa shugaban mu annabi Muhammadu, abduhu, bawan Ubangiji ne, wa rasuluhu, manzansa ne. Salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.
وبعد، لما أراد الله الملك الحق أن يبرز نور سيد الوجود ويجعله حلقا متميزا ذاتا مستقلا، وأن يوجد به الوجود من مهر الفرد والكرم والجود، خلق نور سيدنا محمد قبل أن يخلق الهجب والأرش وما في جوفه، وجعله عمودا من نور يسبح الله تعالى قبل الدرة والأرش والكرسي ب200,000 عام.
Wa ba'du, ya ce bayan bismillah da hamdala da salati da yabo ga Allah da yabo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lamma arada Allahu al-malikul haqq, yayin da Allah wanda ke mamallaki al-haqq, Ubangiji wanda ke gaskiya, ya nufin an yi briza ya bayyana da Nura sayyidul wujudi, hasken shugaban samuwa, wa yaj'alahu khalqan, ya nufin ya sanya shi halitta mutamayyizan mai bambancewa, zatan zamo zati mustaqillan mai tsangantuwa, wa an yujida bihi wujuda, Allah ya nufin samar da samuwa bihi da albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama min maharil fadl, daga tsantsan farala, wal ƙarami da baiwa da karanci, wal judi da baiwa. Halaka Nura sayyidina Muhammadin, sai ya halitta hasken shugaban mu annabi Muhammadu qabla an ya halaka hujuba, tun gabanin bai halicci shamakatai ba, wal arsha, gabanin Allah bai halicci al arshi ba, wa ma fi jawfihi, da abin da ke cikin al arshi, waja'alahu amudan, sai ya sanya hasken annabi Muhammadu ginshiki min nurin, daga hasken yusabbihu Allah ta'ala, da yake tasbihi ga Allah madaukakin sarki, qabla tawrati, tun gabanin ma'ana tauraro, wal arshi, gabanin al arshi, wal kursi, gabanin kursi, da mafi ba ta yi alfi amin, da shekaru 2000.
وعن علي بن أبي طالب كرم الله وجهه أنه قال: خلق الله نور محمد صلى الله عليه وسلم قبل أن يخلق السماوات والأرض والعرش والكرسي والهجب والجنة والنار والدنيا والآخرة، وآدم وشيسا ونوحا وإبراهيم وسليمان وموسى وعيسى ب600,000 عام و24,000 عام.
Na ina cewa jini a ta yi alfi amin, shekaru 200,000. Wa an Ali ibn Abi Talib, an ruwaito daga Sayyidina Ali da Abi Talib karrama Allah wa ta'ala, Allah ya girmama zatinsa, annahu, cewa shi ala ya ce halaka Allahu Nura Muhammadin, Allah ya halicci hasken annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama qabla an yahluka samawati wal arda, tun gabanin bai halitta mai da kasai ba, wal arsha da al arshi, wal kursiya da kursi, wal hujubar shamakatai, wal jannata aljanna, wal nar da wuta, wal dunya da duniya, wal akhirah da lahira, wa Adama da annabi Adam, wa Shisan da annabi Shisu, wa Nuhan da annabi Nuhu, wa Ibrahim da Annabi Ibrahim, wa Sulaiman da Annabi Sulaiman, wa Musa da Annabi Musa, wa Isa da annabi Isa, bi 600,000 amin, shekaru 600,000 wa 24,000 amin, shekaru 124,000.
ثم خلق الله بعده 12 حجابا: الأول حجاب القدرة، الثاني حجاب الأزمة، الثالث حجاب المنة، الرابع حجاب الرحمة، الخامس حجاب السعادة، السادس حجاب الكرامة، السابع حجاب المنزلة، الثامن حجاب الهداية، التاسع حجاب النبوة، العاشر حجاب الرفعة، 11 حجاب الطاعة، 12 حجاب الشفاعة.
Sun ba halaka Allahu ba'dahu, sannan sai Allah ya halitta bayan haka ai isnai ashara hijaba, ya halitta shamaki 12. Al'awwalu, shamaki na farko, hijabul qudrat, shine shamakin nan na kudura. Asani, na biyu, hijabul azmati, shine shamakin nan na azmar Ubangiji. Asalis, na uku, hijabul minnati, shine shamakin nan na wato baiwan nan ta Ubangiji. Arrabi'u, na huɗu, hijabul rahmati, shamakin nan na jin kan Ubangiji. Alhadis, na biyar, hijabul sa'adat, shamakin nan na arziki. Asadisu, na shida, hijabul karamati, shamakin nan na karama. Asabi'u, na bakwai, hijabul manzilati, shamakin nan na matsayin daraja. Asabi'u, na takwas, hijabul hidayati, shamakin nan na shirya. Attasi'u, na tara, hijabul nubuwati, shamakin nan na annabta. Al'ashir, na goma, hijabul rif'ati, shamakin nan na ɗaukakar daraja. Alhadi ashara, na 11, hijabul da'ati, shamakin nan na da'a. Asani ashara, na 12, hijabul shafa'ati, shine shamakin nan na ceto.
ثم أقامه في حجاب القدرة 12,000 سنة وهو يقول سبحان ربي الأعلى.
Sun ba ƙabahu, sannan sai ya zauna da manzo Allah fi hijabin qudrati, a cikin shamakin nan na kudura, isai ashira alf sanati, shekaru 12,000. Wa huwa yaqulu, manzo Allah yana ibada yana cewa subhana rabbiyal a'la, sarki ya tabbata ga Ubangiji na maɗaukaki.
وفي حجاب الأزمة 11,000 سنة وهو يقول سبحان عالم السر وأخفى.
Wa fi hijabil azmati, a cikin shamakin nan na azma, 11,000 sanatin, shekaru 11,000, wa huwa yaqulu, yana cewa subhana, sarki ya tabbata ga alimin sirri, wanda ke masanin koye, wa ba da abin da ke mafi buya.
وفي حجاب المنة 10,000 سنة وهو يقول سبحان الرفيع الأعلى.
Wa fi hijabil minnati, a cikin shamakin nan na baiwar Ubangiji, 10,000 sanatin, shekaru 10,000, wa huwa yaqulu, yana cewa subhana rabbil ala, sarki ya tabbata ga wanda ke maɗaukaki, al'ala, maɗaukaki dai.
وفي حجاب الرحمة 9000 سنة وهو يقول سبحان الرؤوف الرحيم.
Wa fi hijabin rahmati, a cikin shamakin nan na rahama Ubangiji, 9000 sanatin, ya zauna shekaru 9,000, wa huwa yaqulu, yana cewa subhana rahmat, sarki ya tabbata ga Ubangiji mai yawan jin kai, arrahimi, mai rahama.
وفي حجاب السعادة 8000 سنة وهو يقول سبحان من هو الدائم لا يزول.
Wa fi hijabin sa'adati, a cikin shamakin nan na arziki, 8000 sanatin, shekaru 8,000, wa yaqulu, yana cewa subhana, tsarki ya tabbata ga man huwa da'im, wanda ke madawwami, la yazul, wanda baya gushewa.
وفي حجاب الكرامة 7000 سنة وهو يقول سبحان الأليم الحكيم.
Wa fi hijabil karamati, a cikin shamakin nan na ƙarancin Ubangiji, 7000 sanatin, shekaru 7,000, wa huwa yaqulu, yana cewa subhanal alimi, tsarki ya tabbata ga wanda ke masani, alhakimi, gwani.
وفي حجاب المنزلة 6000 سنة وهو يقول سبحان ذي الملك الأعلى.
Wa fi hijabil manzilati, a cikin shamakin nan na manzilar daraja, 6000 sanatin, shekaru 6,000, wa huwa yaqulu, yana cewa subhana dhil mulki, tsarki ya tabbata ga abokin mulki, al'ala, mulki wanda ke mai girma.
وفي حجاب الهداية 5000 سنة وهو يقول سبحان رب العرش العظيم.
Wa fi hijabil hidayati, a cikin shamakin nan na shirya, 5000 sanatin, ya zauna shekaru 5,000, wa huwa yaqulu, yana cewa subhana, tsarki ya tabbata ga rabbil arshi, ubangijin al'arshi, al'azim, al'arshi mai girma.
وفي حجاب النبوة 4000 سنة وهو يقول سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم.
Wa fi hijabi Wa fi hijabin nubuwati, a cikin shamakin nan na annabta, 4000 sanatin, ya zauna shekaru 4,000, wa huwa yaqulu, yana cewa subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah, wa bihamdihi, da godiyarsa, subhanallahi alazim, tsarki ya tabbata ga Allah da ke mai girma.
وفي حجاب الرفعة 3000 سنة وهو يقول سبحان الملك القدوس.
Wa fi hijabin rif'ati, a cikin shamakin nan na ɗaukakar daraja, 3000 sanatin, ya zauna shekaru 3000. Wa huwa yaqulu, yana cewa subhanal maliki, sarki ya tabbata ga Ubangiji mamallaki, al-quddus, wanda ke tsarkakakke.
وفي حجاب الطاعة 2000 سنة وهو يقول سبحان القديم الأزلي.
Wa fi hijabin da'ati, a cikin shamakin nan na da'ar Ubangiji, alfai sanatin, ya zauna shekaru 2000. Wa huwa yaqulu, yana cewa subhanal qadimi, sarki ya tabbata ga marashin farko, al'azali, wanda yake na azal.
وفي حجاب الشفاعة 1000 سنة وهو يقول سبحان الملك المعبود.
Wa fi hijabi shafa'ati, a cikin shamakin nan na ceto, alfa sanatin, manzo Allah ya zauna shekaru 1000. Wa huwa yaqulu, yana ibada yana cewa subhanal maliki, sarki ya tabbata daga Allah mamallaki, al-ma'bud, wanda ke abun bautawa da gaskiya.
قال أمه الكريم العباس بن عبد المطلب رضي الله عنه: من قبلها أنت في الظلال وفي مستودع حيث يوصف الورق، ثم هبطت البلاد لا بشر أنت ولا مرقة ولا ألق، بل لطفة تركب السفينة وقد ألجم نسرا وأهله الغرق، أولدت على الحليل مكتتما تجول فيها ولست تحترق، تنقل من سالب إلى رحم إذا مرى عالم فلا تبقوا، حتى احتوى بيتك المهيمن من هد فأليا تحتها النطق، وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وراءت بنورك الأفق، ونحن في ذلك الرياء وفي النور وسبل الرشاد نعترق. ابدأ.
Ala ammuhul karim, ammun manzo Allah mai girma, al-Abbas ibn Abdullahi, shine al-Abbas dan Abdul Muttalib radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi, yana cewa ifta ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka tsarkaka ko kai daɗi min qabliha, tun gabanin samuwar halitta, fil biladi, a cikin inuwoyi na tsatsai, a fi mustawda'i, ka tsarkaka a cikin ma'ajiya,
حيث يوسف الورق.
Tun lokacin da ake ɗamfara ganye a gaba, lokacin da annabi Adam aka saukar da shi daga aljanna da Hawwa'u ke ɗamfara ganye a gabansu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cikin tsatsan annabi na Hawwa'u. To tun a wannan lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ya samu tsarkaka.
ثم هبطت البلاد.
Bayan haka ya manzo Allah sai ka sauka garuruwa.
لا بشر
A lokacin kai ba mutum ba ne, ba ƙwayar tsoka ba ne, ba gudan jini ba ne,
ولا مرقة ولا ألق، بل نطفة تركب السفينة.
Ba zai kai ɗigo ne da kake hawa jirgi lokacin da annabi Nuhu yake.
وقد ألجم نصرا.
Alhali ruwan tufana ya yi wa wato gunki Nasaru linzami, ma'ana ya ɗaura wuyansa.
وأهله الغرق.
Ahalin wato Nasaru suna tsatsu a cikin gurin tufana.
أولدت نار الهليل.
Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, an gangarar da kai wuta Ibrahim al-Khalil, kana tsatsan Annabi Ibrahim al-Khalili.
مكتتما.
Kana abun boyewa.
تجول فيها.
Da kake yawatawa a cikin wuta da aka jefa ka.
ولست تحترق.
Baka zama mai ƙonewa a cikin wannan wutar ba.
تنقل من سالب
Ya Rasulullahi, to kalu ana ciratarka min salibin, daga ma'ana tsatso, ila rahimi, zuwa mahaifa.
إذا مرى عالم.
Idan zamani ya shuɗe, sai wani zamanin ya bayyana na wani annabi, kuma kana cikin tsatson wannan annabi.
بدا طبق. حتى احتوى بيتك المهيمن.
Hatta dai bai tukal mahaimin, gidanka wanda ke mai girma, aikatawa ya tattara aliya'a, ɗaukaka, min Hindifa, daga mace da ake ce mata Hindifa, ake mata annabi Idris, wadda take sanya ɗamara a ƙarƙashin ta, ma'ana ke ɗamara don zaki dan tsaye gurin ibada.
تحتها النطق. وأنت لما ولدت.
Ya Rasulullahi, kai yayin da aka haife ka,
أشرقت الأرض.
ƙasa ta yi haske.
وراءت الأفق بنورك.
Sasanni kuma suka yi haske bi nurika, da hasken nan naka ya manzon Allah.
ونحن في ذلك الرياء.
Wa nahnu, cewa dai mu, na haka ruku, muna kutsa fi zalika riyayi, a cikin wancanan ka haske, wa fil nuri, haka a cikin dai wancanan ka haske, wasu Haka nan da tafarkan nan na shirya.
وسبل الرشاد. آخر.
Wani baitin.
يا مصطفى من قبل نشأة آدم والكون لم تفتى له أخلاق، أيروم مهلوك ثناءك بعدما أثنى على أهلائك الهلاك. يا مصطفى.
Ya Mustafa, ya wanda yake abin zaɓi, min
من قبل نشأة آدم.
Tun gabanin ƙirƙirar Annabi Adamu.
والكون.
Alhali halitta.
لم تفتح له أغلاق.
Ba a buɗe rufe-rufe na halitta ba. Allah bai halitta halitta ba a lokacin.
آه يروم مهلوك ثناءك.
Yanzu wani abin halitta ya iya neman ya ce zai yabe ka.
بعدما أثنى الهلاك على أهلاكك.
Bayan Ubangiji alhallaku mai halitta bayi asna shi ya yabo ala akhlaqika a bisa ɗabi'un nan naka.
وقلت في مدحه صلى الله عليه وسلم.
Sai Shehu Ibrahim Ya ce ni kuma na faɗa a cikin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
أبدا تفوه بمدحك الأفواه يا خير من ينتابه الأواه. يا مصطفى الأكوان قبل كيانها فردا لقد فقد له الأشباه. من أين يوجد كفؤه وشبيهه أزلا أراد أولاه هذا الله. وهو الهليل هو الكليم وروح من أبدا تقدس لانفراد أولاه. وهو البشير هو النذير وروح هذا الكون ما أعلاه ما أحلاه. وهو المجيس هو الكريم وجوده إصلاح هذا الكون فهو جناه. قد طال ما استسقى الغمام بوجهه فالمصطفى كنز الأنام هداه. أبدا تفوه الأفواه.
Al-afwahu tace bakuna.
تفوه بمدحك.
Tana bayyanawa da yabanka.
أبدا.
Har abada.
يا خير من ينتابه الأواه.
Ya haira ya fiyayyen man wannan da al'awahu mai nishi na cutar ƙirjiyar taku yake nufin sa mai cewa a a.
يا مصطفى الأكوان.
Ya zaɓaɓɓen nan na kasantattu.
قبل كيانها.
Tun gabanin kasancewar kasantattu.
فردا.
Halin kasancewar ka kana farda makaɗaici.
لقد فقدت الأشباه له.
Hakika an rasa tamkanni ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
من أين يوجد كفؤه؟
Ta ina ake samun tamkar manzon Allah?
وشبيهه؟
Ta ina za a samu kamar manzon Allah?
أزلا أراد أولاه هذا.
Tintini Aza Allahu Allah arada ya nufi kulahu ɗaukakarsa haza shine wannan manzon Allah.
وهو الهليل.
Manzon Allah shine Ibrahim al-Khalil domin ya yi tajalli a cikin Annabi Ibrahim Khalil sai Annabi Ibrahim ya zama annabi.
هو الكليم.
Shine kalimullahi domin a cikinsa wato manzon Allah ya tajalli.
من أبدا تقدس.
Wa ruhu shine ruhin man taqaddasa.
أو روح من تقدس.
Wa ruhin wanda ya tsarkaka abada har abada linfiradi ulahu dan tsarkakaituwar ɗaukakar nan tasa.
وهو البشير.
Shi manzo Allah shine mai albishir.
هو النذير.
Shine mai gargaɗi.
وروح هذا الكون.
Manzo Allah shine ruhin wannan kasantattu.
ما أعلاه.
Mamakin abin da ya ɗaukaka manzon Allah.
ما أعلاه.
Mamakin abin da ya ƙawata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وهو المجيس.
Shi manzo Allah shine mai taimako.
هو الكريم.
Shine mai girma.
وجوده.
Wujuduhu ba na samuwar manzon Allah.
إصلاح هذا الكون.
Dan gyaruwar wannan kasantattu ne.
فهو جناه.
Manzon Allah shine wadatuwar wannan kasantattu.
قد طال ما استسقى الغمام بوجهه.
Kaddala ya tsawaita ma ƙwarai istasqal gamamu shi kansa girgije ya nemi shayarwa waji da zatin Annabi Muhammadu.
فالمصطفى كنز الأنام.
Manzon Allah shine taskan nan ta talikai.
هداه.
Shine shirye nan ta talikai.
بدر إذا قابلته ليس إذا نازلته فبار يفير نداه. بل فوق هذا كله من جزئه ما الجزء عند الكل ما أدناه. فلذا إذا رام البليغ ثناءه ما نال في مره الجناب مناه. يا مصطفى الأكوان أبد جنابكم برهام فاشفع فيه ما أجناه. أهرجه من ليل الجهالة واكسر الإيداء كي يهذا بما يهواه. أزكى الصلاة مع السلام مسرمدا للمصطفى المرجو خير هباه. والآل والأصحاب ما داء دعا يا خير من ينتابه الأواه.
بدر إذا قابلته.
Shi manzo Allah badrun wata ne idza qabaltahu, idan ka daurance shi.
ليس إذا نازلته.
Idan kai sauke keniya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka same shi shi wato zaki ne.
بحر يفير نداه.
Shi manzo Allah kogi ne idan ka zo neman baiwa, da fiye da dahu, baiwarsa tana kwaranya.
بل فوق هذا.
Kai bari shi manzo Allah burbushin wannan ne da muka ambata.
كله
Dukkan abin da muka ambata yana daga juz'in abin da muka ambata na daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
من جزئه. ما الجزء عند الكل؟
To menene juz'i dangane da abin da yake baki ɗaya?
ما أدناه.
Mamakin abin da adnahu, ma'ana ya kusata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
فلذا إذا رام البليغ فصناعه.
Fa idza da aka da idza ramal baligu, idan mai ilimin balaga ya nufi sana'ahu yaban manzon Allah,
ما نال مناه.
ba zai iya samun wato burinsa ba
في مره الجناب.
a cikin yaban sasannin Annabi Muhammad.
يا مصطفى الأكوان.
Ya zaɓaɓɓen nan na kasantattu.
عبد جنابكم.
Ya ce bawan wato sasanninku shine Ibrahim.
برحامة. فاشفع فيه.
Ya manzo Allah, kai ceto a cikin Ibrahim abin da ya ɗasa.
ما أجناه. أخرجه من ليل الجهالة.
Ya ce ka fitar da Ibrahim daga daren jahilci.
واكسر الإيداء.
Ka yawaita baiwa.
كي يهزى بما يهواه.
Don Ibrahim ya rabauta da abin da yake so.
أزكى الصلاة.
Mafi tsarkakar salati.
مع السلام.
Tare da gaisuwa.
مسرمدا.
Ababen tattawa.
للمصطفى.
Su tabbata ga abin zaɓi.
المرجو خير هباه.
Abin ƙaunar kwaranyan nan na baiwarsa.
والآل.
Da alayensa. Da sahabbai.
والأصحاب. ما داء دعا.
Mutukar mai roƙo ya roƙo ya ce.
يا خير من ينتابه الأواه.
Ya fiyayyen man nan da al'awa mai nishin ayan tabu yake nufinsa.
اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم.
وروي أنه عليه الصلاة والسلام قال: أول ما خلق الله تعالى نوري، ومن نوري خلق الله كل شيء.
Qala wa alaihi salam wa ruwaya arwatu annahu alaihi salatu wassalam, cewa shi manzo Allah mai tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce: awwala ma khalaqa Allah ta'ala, farko abin da Allah maɗaukaki ya halitta, nuri, haske na, wa min nuri khalaqa Allah kulla shay'in, daga haske na ne Allah ya halicci kowane abu.
وعن سيدنا عمر رضي الله عنه أن مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال مهائبا له: يا عمر، أتدري من أنا؟ أنا الذي خلق الله تعالى قبل كل شيء نوري، فسجد لله فبقي في سجوده 700 عام، فأول كل شيء سجد لله نوري ولا فهر.
Na'am. Wa an Sayyidina Umar, an ruwaito daga shugaban Sayyidina Umar radiyallahu anhu, Allah ya dinda Sayyidina Umar, anna maulana rasulullahi, cewa uban ɗakin mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kala ya faɗa muhadiban lahu, yana mai zantarwa ga Sayyidina Umar, yake cewa: ya Umar, ya kai Umar, atadri man ana, ka san ko ni ko wane ne? Ana allazi khalaqa Allah ta'ala qabla kulli shay'in nuri, ni ne wanda Allah halicci haske na gabanin kowane abu. Fasajada lillahi ta'ala, fasajada lillahi, sai ya sajada ga Allah, fa baqiya fi sujudihi, sai ya shaura a cikin sujadar nan tasa 700 amin, shekaru 700,000. Fa awwal kulli shay'in, farkon kowane abu, sajada lillahi, wanda ya sajada ga Allah, nuri, shine hasken nan nawa, la fahara, ina faɗa haka ba da alfahari ba.
يا عمر، أتدري من أنا؟ أنا الذي خلق الله تعالى العرش من نوري، والكرسي من نوري، واللوح من نوري، والقلم من نوري، ونور الأبصار من نوري، ونور العقل الذي في رؤوس الحلق من نوري، ونور المعرفة في قلوب المؤمنين من نوري، ولا فهر.
Yace ya Umaru, ya kai Umar, atadri man ana, ka san ko ni ko wane ne? Ana allazi khalaqa Allah ta'ala al-arsha min nuri, ni ne wanda Allah ya halicci al'arshi daga haske na, wal kursiya, ya halicci kursi, min nuri, daga haske na, wal lawha, ya halicci lahu, min nuri, daga haske na, wal qalama, ya halicci alqalami, min nuri, daga haske na, wa nural absari, Hasken idan tana min nuri daga haske na, wa nural aqali hasken hankali allazi fi ru'usil khalqi wanda ke kawo na halitta min nuri daga haske na, wa nuril ma'rifati hasken sanin Ubangiji fi qulubil mu'minina wanda ke cikin zukatan mu'minai min nuri daga haske na ne, wala bahara ba albari. Kaga a nan da yake cewa wa nuril ma'rifati, su ɗan wahabiya ba su yarda da cewa wai akwai wani abu ma'arifa ba, saboda haka su sun zama tauyayyu, ba su yarda da haske na ma'arifa ba. Ma'arifa kuma ba wanda zai same ta sai wanda yake akan kadamin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga waliyai da bayan Allah wanda suka yarda da waliyai, Allah ya ba su wannan hasken na ma'arifar Ubangiji.
يا عمر، أتدري من أنا؟ أنا الذي من أجل هذا الله الميثاق من الأنبياء والرسل والأمم بإقرار نبوتي وأن يتواصوا بي قرنا بعد قرن.
Yace ya Umar, ya ga Umar, atadri man ana, ka san ko wane ne ni? Ana allazi min ajli, ni ne wanda saboda ni ne azallahu misaka, Allah ya riƙe alƙawari min al-anbiya daga annabawa wal rusul da manzanni wal umam da al'ummatai fi iqrarin nubuwati da tabbatar da annabtan nan tawa, wa an yi tawasobi kuma su yi da zuwa na karnan ba da karnin, zamani bayan zamani. Qala
قال الله عز وجل: بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيناكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم من نعته وصفته لتؤمنن به ولتنصرنه فأقروا بذلك. قال عز من قائل: أقررتم بأن هيرتي من خلقي وصفي أحمد خاتم النبيين وسيد المرسلين وحبيب رب العالمين وحجة الله على الخلق أجمعين وأخذتم على ذلكم إسري وميثاقي. قالوا أقررنا. قال الله عز وجل: فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين بأن هيرتي من خلقي وصفي أحمد، فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Qala Allahu azza, Allah ya buwa ya fara, wa jalla ya girmama. Wa iz ahada Allahu mithaqan nabiyina, ka tuna yayin da Allah ya riƙe alƙawarin nan na annabawa da ma atainakum, ga abin da muka zake muku da shi min kitab na daga littafi wa hikmatin da hikima, summa ja'akum rasulu, shine kuma manzo ya zo muku musaddiq wanda mai gaskata limama ku ga abin da yake tare da ku min natihi na daga kamannin nasa wa sifatihi isman nan tasa, la tu'minunna bihi, za ku ba da gaskiya da shi, wala tansurannahu, za ku taimake shi. Fa aqarru bi zalika, sai suka yi furci da wancananka. Qala azza min qa'ida, Allah ya buwa da mu faɗa sai ya ce a qarartu, shin yanzu kun tabbatar da anna hirati da cewa zababban nan nawa min halki daga halitta ta wasafi tsarkakakke na Ahmadu, annabi Ahmadu hatimun nabiyina shine shugaban annabawa, wa sayyidul mursalina shine shugaban manzanni, wa habibu rabbil alamin shine masoyin ubangijin talakai, wa hujjatullahi ala khalqi ajma'ina shine hujjar nan ta Allah ga talakai baki ɗaya. Wa ahadtum ala zalikum isri, kun riƙe alƙawarin da wancananka, wa misaqi da dai alƙawari na. Qalu, sai suka ce a ƙararna, haƙiƙa mun yi furci mun tabbatar. Qala Allahu azza wa jalla, Allah ya girma ya ɗauka sai ce fashhadu, ku tabbatar, wa ana ma'akum min ash-shahidina, ni ma ina daga cikin masu tabbatarwa tare da ku da anna hirati cewa zaɓaɓɓen nan nawa suna riƙe daga halitta ta wasa fi tsarkake na Ahmad annabi Ahmadu. Fa man tawalla ba'da zalika, wanda ya ba da baya bayan wannan alƙawari, fa ulaika Allah ya tanka humul fasiquna, shine masu fita gaban da'a Ubangiji ba alfahari.
وعن سيدنا جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: قلت يا رسول الله، بأبي أنت وأمي، أخبرني عن أول شيء خلقه الله تعالى قبل الأشياء. قال: يا جابر، خلق الله تعالى إن الله تعالى خلق قلب قبل الأشياء نور نبيك من نوره، فجعل ذلك النور يدور بالقدرة حيث شاء الله تعالى، ولم يكن في ذلك الوقت لوح ولا قلم ولا جنة ولا نار ولا ملك ولا سماء ولا أرض ولا شمس ولا قمر ولا جني ولا إنسي.
Na'am. Wa an sayyidina Jabir ibn Abdullahi, an ruwaito daga shugaban mu Jabir da Abdullahi radiyallahu anhu ma, Allah ya yarda da Jabir da Abdullahi. Kala ya ce, qult, nace, ya Rasulullahi, ya manzo Allah, bi abi anta wa ummi, ina ba da fansar mahaifina da mahaifiyata, a birni ka bani labari an awwali shay'in, ga farkon abu halaqahu Allah ta'ala, wanda Allah madaukakin sarki ya halicce shi qabla al-ashiya'i, gabanin abubuwa. Kala, sai manzo Allah ce, ya Jabiru, ya kai Jabiru, inna Allah ta'ala, sanda Allah maɗaukaki halaka qabla al-ashiya'i Nura nabiyika, ya halicci hasken annabinka ne gabanin samuwar abubuwa, min nurihi, daga haskensa. Fa ala zalika nur ya duru, sai wannan haske yana kewaya bil qudrati, da kudrar Ubangiji, har sha Allah ta'ala, duk inda Allah madaukakin sarki ya nufa. Wala yakun fi zalika alwaqt lahu, a wannan lokacin babu lawhul mahfuz, wala qalam, babu alqalamul qudrati, wala jannatun, ba aljanna, wala narun, ba wuta, wala malakun, ba wani mala'ika, wala sama'un, ba sama, wala ardun, ba ƙasa, wala shamsun, ba rana, wala qamarun, ba wata, wala jinniyin, ba wani aljani, wala insiyin, ba wani dan adam.
فلما أراد الله عز وجل أن يهلك الخلق قسم ذلك النور أربعة أجزاء، فهلك من الجزء الأول القلم، ومن الثاني اللوحة، ومن الثالث الأرش.
Na'am. Falamma arada Allah azza wa jalla, yayin da Allah ya girma ya ɗaukaka, ya nufin an yi halukal halka, ya halicci halitta, kasama zalikan Nura, sai Allah ya raba wancanan ka haske arba'at ajza'i, kashi huɗu. Ba alaka min al-juz'i al-awwal al-qalama, sai ya halicci alqalamin kudura daga juz'i na farko, wa min al-thani, daga na biyu lawha, ya halicci lawhul mahfuz, wa min al-thalith al-arsha, ya halicci al-arshi daga haske na uku.
ثم قسم الجزء الرابع أربعة أجزاء، فهلك من الأول حملة العرش، ومن الثاني الكرسي، ومن الثالث باقي الملائكة.
Na'am. Sun makassamar juz'ar rabi'a, sannan Allah ya sake raba wannan kashi ɗaya ya koma kashi huɗu. Arba'a da ajza'i shine kashi huɗu. Ba la qabla al-awwal hamlat al-arshi. Sai halicci wanda suke ɗauke da al'arshi da kashi ɗaya. Wa min sani, daga na biyu kuma al-kursiya, ya halicci kursi. Wa min salisi, daga na uku baqil mala'ikati, ya halicci sauran mala'iku.
ثم قسم الجزء الرابع أربعة أجزاء، فهلك من الأول السماوات، ومن الثاني الأرضين، ومن الثالث الجنة والنار.
Na'am, sun makassamar juz'ar rabi'a, sannan ya sake raba kashi huɗu, arba'at ajza'in, kashi na huɗu. Fa halaka min al-awwal samawati, ya halicci samai daga na farko. Wa min as-sani al-ardina, ya halicci kasai daga na biyu. Wa min as-salisi al-jannata, na uku ya halicci aljanna wa nar, da wuta.
ثم قسم الجزء الرابع أربعة أجزاء، فهلك من الأول نور أبصار المؤمنين، ومن الثاني نور قلوبهم وهو المعرفة بالله، ومن الثالث نور أنسهم وهو التوحيد، لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sun makassamar juz'ar rabi'a, sannan sai ya kasa wannan kashi na huɗu kuma arba'at ajza'in, kashi huɗu. Fa halaka min al-awwal Nura absar al-mu'minina, ya halicci hasken mu'minai, idan da mu'minai daga na farko. Wa min as-sani, daga na biyu Nura qulubi, hasken zukatansu, wa huwa al-ma'rifatu billahi, shi da sanin Allah. Wa min as-salis, daga haske na uku Nura unsihim, shine hasken tsabakewarsu, wa huwa at-tauhid, shine kadaita Ubangiji, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
قلت مالك.
Shubra ce da fara ina mai yaban.
على المصطفى المختار من معشر البير، صلاة وتسليم من الكل والبأر، صلاة وتسليم.
Salati da gaisuwa daga Ubangiji da halitta su tabbata ga wanda ke abin zaɓi abin zaɓi dai daga jama'u wanda suke farare.
من الكل والبأر على المصطفى المختار من معشر البير اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهادي لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وامتداره العظيم. واجعلنا به من هدامه وأحبابه وأنصاره، وانصرنا به وهمنا به وقنا جميع النوائب والآفات والمصائب والمآيب والهموم والغموم برحمتك يا أرحم الراحمين.
Waje Allah bihi, Allah ka sanya mu da albarkan manzon Allah mu kasance min qaddamihi daga hadimansa, wa ababihi daga cikin masoyansa, wa ansarihi da mataimakansa, wa surra bihi, Allah ka taimake mu da albarka annabi, wa amina ka tsare bihi da albarkacin annabi Muhammad, waqtina ka isar mana jami'an nawa'ibi dukkanin musibu, wal afati aibubuka, wal masa'ib da musibu, wal ma'aib da aibubuka, wal humum da bakan ciki, wal humum da sai bakan ciki, da rahmatika ya arhamar rahimina, da Rahman nan ta ka mafi jin kan masu jin kai.
ولما أراد الله خلق آدم أبي البشر وينيله غاية العز والفهر خلقه بيده تعالى ونفخ فيه من روحه ووضع ذلك النور في صلبه وأمر الملائكة بالسجود له وأسكنه في الجنة.
Walamma arada Allah halqa Adama, yayin da Allah ya nufa halitta annabi Adam abil bashar, shine uban nan na dan Adam, wa yuniluhu gayatul izzi, ya nufin samun masa da matuƙar buwaya, wal da alfahari, halaqahu bi yadihi ta'ala, Allah sai ya halicce shi da kudurarsa maɗaukaki, wa rafa fihi min ruhi, ya busa daga ra'ayin daga ruhinsa, wa wara zalika Nura, Allah ya sanya wannan haske fi sulbihi a cikin tsatsansa, wa amara al mala'ikata, ya umarci mala'iku bi sujud lahu da suna gare shi, wa askanahu, ya zauna da shi fil jannati cikin aljanna.
فكانت الملائكة يقفون خلف آدم صفوفا صفوفا ينظرون إلى نور محمد صلى الله عليه وسلم. فقال آدم: يا ربي، ما لهؤلاء يقفون خلفي صفوفا صفوفا؟ فقال الله تعالى: ينظرون إلى نور محمد صلى الله عليه وسلم الذي استخرجه من ظهرك، وهو هاتم النبيين والمرسلين صلوات الله عليهم أجمعين.
Na'am. Fakarat mala'ikatu, sai mala'iku suka kasance yaqifuna suna tsayawa halfa Adama bayan annabi Adam sufufan sufufan suna sahu sahu, yanzuruna ila nuri Muhammadin, suna ma lokaci zuwa haske annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Fa qala Adam, sai annabi Adam ya ce: ya rabbi, ya Ubangiji na, ma da haula'i, me yake ga wayannan mala'iku yaqifuna halfi suke tsaya bayana sufufan sufufan sahu sahu? Fa qala Allah ta'ala, sai Allah da kuke ya ce: yanzuruna ila nuri Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, suna kallon hasken annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ne, allazi taharshu min zalika, wanda zan fitar da shi daga cikin tsatsanka, fa huwa hatimun nabiyina, shine cikamakin annabawa, al-mursalin da manzanni, salawatullahi alaihim, gaishe gaishe Allah ta faɗa gare su ajma'ina baki ɗaya.
فقال آدم: يا ربي، اجعل هذا النور في مقدمي حتى تستقبلني الملائكة ولا يستدبروني. فجعل ذلك النور في جبهته، فكانت الملائكة يقفون قبالة آدم صفوفا صفوفا يتنأمون بالنظر إلى نور محمد صلى الله عليه وسلم وهو يشرق في جبهته كالشمس والقمر.
Na'am, fa qala Adamu, sai annabi Adam ya ce: ya rabbi, ya Ubangiji, ij'al hadha Nura, Allah ka sanya wannan haske fi muqaddami a gabana, hatta tastaqbila lil mala'ikatu, har mala'iku su rinka fuskantuwa ta, wala yastadbiruni, za su bani baya ba. Faja'ala zalika nur fi jabhati, sai ya sanya wancanan ka haske a goshin annabi Adam. Fa kanat al mala'ikatu yaqifuna qubalata Adama, sai mala'iku suka kasance suna tsayawa wato gaban annabi Adam sufufan sufufan, sahu sahu, yatana'amuna bin nadri ila nur Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suna masu ni'imtuwa da kallon hasken annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa huwa yana mai kyalkyali fi jaba'ihi a goshin annabi Adam, kashamsu kamar rana wal kamar da wata. Qala Adam.
قال آدم: يا ربي، أريد أن يكون لي نصيب من هذا النور في مكان أراه. فنقله الله تعالى إلى أصبعه السبابة من يده اليمنى، فكان آدم يسبح ويسبح الله تعالى ذلك النور في أصبعه، فلذلك سميت تلك الأصبع المسبحة.
Qala Adam, sai annabi Adam ya ce: ya rabbi, ya Ubangiji, uridu, ina nufin an yakuna li nasibu, ya kasance ni ma ina da rabo min hadha nur daga wanda haske, fi.
Fi makanin arahu, a bakiran da zan rinka ganin sa. Fa da kalahu Allah ta'ala, sai Allah ya shirya wancan ka haske ila asbu'i, zuwa ya tsannan nasa, asbaba ce sababa in ya dihir mina daga hannun sa dama. Fa kana Adam yusabbihu, sai annabi Adam ya kasance yana tasbihi, wa yusabbihu Allah ta'ala zalika nur, sai wannan haske ya kasance shi ma yana tasbihi ga Allah fi asbu'ihi, a yatsan nan na annabi Adam. Fa zalika, na haka ne sun miyar tilka aka ambaci wannan yatsa al-musabbihata, mai tasbihi.
فقال آدم: يا ربي، هل بقي من هذا النور شيء؟ فقال تعالى: بقي نور أصحابه. فقال آدم: يا ربي، اجعله في بقية أصابعي. فجعل نور أبي بكر في الوسطى، ونور عمر في البنصر، ونور عثمان في الهنصر، ونور علي في الإبهام.
Na'am, fa qala Adam, sai annabi Adam ya ce, ya rabbi, ya Ubangiji, hal baqiya min hadha an-nur shay'un, yanzu wani abu ya rage daga wannan haske? Fa qala ta'ala, sai Allah wanda kuke ce, baqiya nuru ashabi, hasken sahabban manzon Allah shine ya rage. Fa qala Adam, sai annabi Adam ya ce, ya rabbi, ya Ubangiji, ij'alhu, ka sanya wannan haske fi baqiyati asabi'i, a shauran yatsaye na. Faja ala Nura Abi Bakar, sai Allah ya sanya hasken annabi Abi Bakar fil wusta, a cikin yatsa da tsakiya, wa Nura Umara, hasken Sayyidina Umar fil hinsari, a yatsa na ƙarshe, wa Nura Usmana, hasken nan na Sayyidina Usmana fil hinsari, a cikin mabiyin wato yatsa na biyu, wa Nura Ali, hasken Sayyidina Ali fil ibhami, a cikin babban dan yatsa.
اللهم
صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
واجعلنا بجاهه من المصطفين الأحيار وجندك المنصورين، وأمتنا على محبة هذا النبي المختار، وبأسنا وحشرنا في زمرة أصحابه في أعلى عليين.
Waj'alna, Allah ka sanya mu bijahihi, da alfarman manzan Allah, min al-mustafai, muna daga cikin ababen zabi, al-ahyar, zababbu dai, wajen dikal mansurina, muna daga cikin rundununka ababen taimakawa, wa abinna ala mahabbati hadha nabi, Allah ka karɓi rayuwar mu a bisa wannan annabi al-mutar, abin zabi, wa asna, Allah ka tayar da mu, wa hashurna, Allah ka tattara fi zumrati ashabihi, a cikin jama'an nan ta sahabbansa, fi ala illina, a cikin mafi ɗauka aljanna illiyina.
ثم لم يزل نوره ينتقل من الأسلاب الطاهرة من آدم إلى شيس إلى إدريس إلى إبراهيم الحليم إلى إسماعيل إلى الأرحام الزكية، لم تقاله أم في الزنا قط، ولا تراها ما أتى الجاهلية من آدم إلى أبيه عبد الله تطهيرا له صلى الله عليه وسلم.
Sun lam yazal nuru, sannan hasken manzo Allah bai gushe ba, yanta iru, yana tirata, min al-aslabi, daga tsatsai a tsahir tsarkakakkiya, min Adama, tun daga annabi Adam, ila Shisu, zuwa annabi Shisu, ila Idrisa, zuwa annabi Idris, ila Ibrahim al-Khalil, har zuwa Annabi Ibrahim baradin Allah, ila Isma'ila, har zuwa kakan manzo Allah annabi Isma'il, ila al-arham zakiyati, zuwa ma'ana mahaifu tsarkaka, lam taqalahu ummun fi zina, wata uwa da ta yi ittisali da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bata ta fada a cikin sabon Allah ba da dai, wala ataraha ma ya tazal jahiliyata, abin da yake bijirawa mutanen jahiliya da ba su da shari'a bai taba afkuwa ga ɗaya daga cikin tsantsan da manzon Allah cikin sa ba, min Adam, tun daga annabi Adam, ila abi, har zuwa mahaifinsa Abdullahi, shi da sayyidina Abdullahi, tadhiran lahu, dan tsarkakewa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
قال عليه الصلاة والسلام: بعثت من خير قرون بني آدم قرنا فقرنا، لم يفترق شعبتان إلا كنت في خيرهما.
Qala alaihi salatu wassalam, manzo Allah bai tsira Allah da amsa Allah tabbata gare shi yake cewa bu istu, an aiko ne, min hayru quruni bani adama, daga mafificin zamanin dan adam, karnan bakarnan, zamani bayan zamani, lam yaftarik shubatani, babu wani ma'ana cikuna guda biyu da suka rabu, illa kun fi hairi ba sai na kasance a cikin mafificin su.
قال الإمام البوصيري رحمه الله تعالى: لم تزل في رمائل الكون تختار لك الأمهات والآباء ما مرت فترة من الرسل إلا بشرت قومها بك الأنبياء. لم تزل تختار لك الأمهات.
Lam tazal ba mushe biya manzo Allah tutar lakar ummahatu, ana zaɓar iyaye mata gare ka, wal aba'u da iyaye maza a cikin ɓoyayyun nan na kasantattu.
في ضمائر الكون. ما مضت فترة من الرسل.
Yankewa daga wato manzanni ba ta taɓa shuɗewa ba.
إلا بشرت الأنبياء قومها بك.
Qaumaha bika. Illa basharatul anbiya wa qaumaha, sai annabawa sun wa mutanensa albishir bika da zuwan nan taka ya manzan Allah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وامتداره العظيم. وسنا بذلك النور سونك له عن كل قائل من نفس وهوى وشيطان ودنيا حتى ندرك الصفاء الحقيقي والتزكية التامة وندرك سرك المسون وعلمك المهزون. آمين.
Wa sunna Allah ka tsare mu bizalika nur albarka wa jalanka haske saunaka lahu irin tsarewar da kai masa min kulli ghayin daga duk abin da mai halakarwa, min nafsin daga san rai, wa hawa da san zuciya, wa shaytanin da shaytan, wa duniyan da duniya, hatta rizika safa al haqiqiyya hammul tsarkaka ta haqiqa wa tazkiyata ta mata da tsarkaka ce take cikakkiya, wa nudraka sirraka murki sirrin naka almasuna wanda ke abin tsarewa, wa ilmaka da ilmin nan naka almahzur abin taskacewa. Amin amin.
حتى جاء ظهور جسده الترابي في عالم الظهور والمثال كما سبق في العلم القديم. أشرق نوره في جبين عبد الله بن عبد المطلب.
Hatta ja'a zuhur jasadihi turabi, har yayin da wato bayyanar jikinsa na turbaya ya yanzunta fi alamin zuhuri a cikin alam na zuhuri wal misali da misaltuwa, kama sabaka fi ilmin qadimi, kamar yadda ya gabata a cikin sanin Ubangiji wanda kamar cikin farko. A sharaƙar nuru da nuru hasken manzo Allah sai rinka kyalkyali fi jabin Abdullahi ibn Abdul Muttalib, a cikin goshin Abdullahi dan sayyidina Abdul Muttalib.
وروي عن عبد الله والد رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه نام ليلة في الأبطح فرأى في المنام كأنه خرج منه سلسلة بيضاء لها أربعة أطراف، طرف في المشرق وطرف في المغرب وطرف منها بلغ عنان السماء وطرف منها صار شجرة خضراء على كل ورقة منها نور، وأهل المشرق يستظل والمغرب يستظلون بها. فلما أصبح سأل المؤثرين عنها فقالوا إن صدق رؤياك ليخرجن من صلبك من تؤمن به أهل السماوات وأهل الأرض ويكون نبي آخر الزمان.
Warwai an Abdullahi, an ruwaito daga Abdullahi walid Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu nama lailatan fil abdahi, cewa yayi bacci a cikin wani dare a cikin kwaruruka daga cikin kwaron Madina. Fara'a fil manami, sai ya gina cikin bacci, ka annahu kharaja minhu silsilatu bayra'u, kai ka ce wata sarƙa fara ta fita daga cikin jikinsa, laha arba'atu atraf, wadda tana da wato harsa huɗu, tarafin fil mashriqi, wato harshe ɗaya yana gabas, wa tarafin fil maghribi, harshe ɗaya yana yamma, wa tarafin min ha balaga a nan samai, gefe ɗaya kuma ya kai wato tsakiyar sama, wa tarafin gefe ɗaya kuma min ha daga cikin wannan gefa tara shajaratan ya zama itaciya hazra a koriya, ala kulli warqatin min ha nuru, a kowane ganye nata akwai haske. Wa ahlul mashriqi, ahlin gabas, wal maghrib da yamma, yastadilluna biha, sun zo suna inantuwa da wannan itaciya. Falamma asbaha, yayin da ya waye gari, sa'alal mu'abbirina anha, sai ya tambayi masu fassara farki daga wannan farki da ya faƙalu, sun suka ce in sadaka yaka, idan wato mafarkin nan naka ya gaskata, la ya haru janna min subbi kamar tun biya al samai, hakika wanda ahalin sammai da ahalin ƙasa su ba da gaskiya da shi zai fito daga cikin tsatsanka, wa yakun nabiyya ahirar zamani, Zai kasance annabin ƙarshen zamani.
ولما أراد الله أن ينقل نور سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم حرك قلب عبد الله بن عبد المطلب أن يتزوج بعدما هدبته النساء الحسان وراودنه في نفسه وبذلن له أموالا طائلة. فقد صح أن امرأة قالت له يوما: قع علي ولك مثل ما فديت به من الإبل. فقال: أما الحرام فالممات دونه, والهل لا جل فأستبينه, والهر يحمي له ودينه, فكيف بالأمر الذي تبدينه؟
Walamma arada Allah, yayin da Allah ya nufi an yankula Nura sayyidina Muhammad, ya cire hasken shugaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, harraka qalba Abdullahi ibn Abdul Muttalib, sai ya motsa zuciyar nan ta Abdullahi dan sayyidina Abdul Muttalib an ya tazawwaja, cewa yana son ya aure, ba da ma haɗa batun nisa'u hisabu, bayan mataye kyawawa sun neme shi, warawatna fi nafsi, suka rinka neman su akan kansu, wa bazanna lahu amwalan da'ilatan, suka rinka ba shi dukiyoyi mayawaita. Faƙar saha, hakika lamarin ya inganta, anna imra'atan, cewa ta mace, qalat lahu, ta ga Abdullahi yawma, wata rana, ka alayya, zo ku kusance ni, malaka mislu ma fita bihi, zan baka misali abin da aka fanshe ka da shi, raƙumi 100 min al na daga raƙumi. Faqala, sai ce, amma haramu, amma aikata haram, falmamatu dunahu, mutuwa tana koma bayan wato aikata haram. Wal hillu, shi ko abin da kana halal na aure, la jalla, wannan bai tsananta ba, fa astafinahu, bari a dinga nisan sa. Wal hurru a kuma yani irzahu, yana kiyaye mutuncinsa, wa dinahu, yana kiyaye addininsa. Fa kaifa bil amri allazi tabdinahu, to ya labar da ke neman aikata shi ba zan iya aikatawa ba.
وقال عبد الله يوما لأمه: أريد منك أن تأذي لي امرأة ذات حسن وجمال وبهاء وكمال وحسب ونسب آل. قالت: حبا وكرامة يا ولدي. ثم إنها دارت في أحياء قريش وبنات العرب، فلم تؤتفها إلا آمنة بنت وهب، فوقع عليها من فهوله، فحملت بسيد الأنام سيد الأولين والآخرين.
Wa qala Abdullahi yawma, sai da Abdullahi walidin manzo Allah ya faɗa wata rana da ummihi, ga mahaifiyarsa, uridu minki, tace ina nema da gare ki, an ta haɗu fili imra'atan, ki neman min auren mace za ta hasanin, mabociyar kyau, wa jamalin, da kwarjini, wa baha'in, da dai kwarjini, wa kamalin, da cika, wa hasabin, da dangane, wa nasabin, da dai dangane, alin maɗaukaki. Ƙara sai ce hubban, soyayya ta tabbata ga abin da kuke so, wa karamatan, girmama ta tabbata, ya waladi, ya kai ɗana. Summa innaha dar fi ahya'i Quraish, sannan ita ta kai ta kawo a cikin ƙabilun Qurayshawa tana neman masa ya, wa banatul arabi, da 'ya'yan Larabawa, falam tujibha, ba yadda ta kawatar da ita, illa Amina bint Wahab, sai Amina yar Wahab. Ba ka alaiha, sai aka yi aure, sai wato Abdullahi kusance ta min faurihi, a gaggawa auren da aka yi, fa hamalar bi sayyidul anami, sai ta samu cikin shugaban talikai, sayyidul awwalin wal akhirin, shine shugaban na farko da na ƙarshe.
عن سهل بن عبد الله قال: لما أراد الله خلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في بدن أمه آمنة ليلة رجب، وكان ليلة جمعة، أمر رضوان هازن الجنان أن يفتح الفردوس، ونادى مناد في السماوات والأرض: ألا إن النور المكنون المحزون الذي منه النبي الهادي يستقر في هذه الليلة في بدن أمه الذي فيه يتم خلقه ويخرج إلى الناس بشيرا ونذيرا.
An Sahal ibn Abdullahi, an ruwaito daga Sahal dan Abdullahi kala ya ce, lamma arada Allah halqa sayyidina Muhammadin, yayin da Allah ya nufi halitta shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, fi barni ummihi, a cikin mahaifiyarsa Amina ta Amina, lailata Rajab, ya kasance cikin daren Rajab, wa kana lailatu juma'ati, ya kasance daren Juma'a ne. Amara Ruwana, sai umarci wato mai tsaron aljanna, ai shine Ruwanu, an yaftaha al-firdausa, ya buɗe jannatul firdausi, wa nada munadin, ya umarci mai kira ya kira, fi samawa, cikin sammai, wal ard, da kasai, ala na amma dalla, Inna nural maknuna, cewa haske abin boyewa, almahzur abin taskacewa, allazi minhu nabiyul hadi, wanda annabi mai shiryawa zai kasance daga gare shi, yastaqiru fi hadhihi lailata, zai tabbata a cikin wannan dare, fi barni ummihi, a cikin cikin mahaifiyarsa, allazi fihi yatimmu halquhu, wanda a cikin sa ne halittar za ta cika, wa yarji ila nasi bashiran, zai fita ga mutane mai albishir, wa naziran mai gargaɗi.
وعن كعب الأحبار رضي الله عنه أنه نودي تلك الليلة في السماء وسفاهها والأرل وبقائها أن النور المكنون الذي منه رسول الله صلى الله عليه وسلم يستقر الليلة في بدن آمنة، طوبى لها طوبى لها. وأصبحت يومئذ أصنام الدنيا منكوسة، وكانت قريش في جدب عظيم، فحضرت الأرل وحملت الأشجار وأتاهم الرفد من كل جانب، فسميت تلك السنة التي همل فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم سنة الفتح والابتهاج.
Wa an Ka'abil Ahbari, an ruwaito daga malam Ka'abul Ahbari radiyallahu anhu, Allah ya ji da shi, annahu nudiya tilkan lailata, to an kira a wannan dare, fi sama'i, a sasannin sama, wa sifa'iha, da sasannin nata, wal ard, da ƙasa, wa biqa'iha, da buguguwanta, annan nural maknuna, cewa dai haske abin boyewa, allazi minhu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai kasance daga gare shi, yastaqirru lailata, zai tabbata a wannan dare, bi banni ummihi Aminata, a cikin cikin mahaifiyarsa Amina. Duba laha, farin ciki ya tabbata gare ta, duba laha, farin ciki ya tabbata gare ta. Wa asbahat yawma idhin asnamud dunya, ma'ana gumakan duniya ta wayi gari a wannan rana mankusatan, ababar juyarwa. Wa kanat quraishun fi jadbin azimin, Quraisha sun kasance a cikin fari matsananci. Fa hadarratul ardu, sai ƙasa ta kore, wa hamlatul ashjaru, itatuwa suka haifi yayaye, wa atahumur ribdu, yalwa ta zo musu, min kulli makan, ta kowane bagire, min kulli janibin, ta kowane sashi. Fa summiyat tilka sanatu, sai aka ambaci wannan shekara, allati humila fiha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda aka samu cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ta, sanatal fathi, shekara ta buɗi, wal ibtihaji, da karsashi.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما أنه كان في دلالة حمل آمنة برسول الله صلى الله عليه وسلم أن كل دابة لقريش نطقت تلك الليلة وقالت: حمل برسول الله صلى الله عليه وسلم ورب الكعبة، وهو إمام الدنيا وسراج أهلها، ولم يبق سرير لملك من ملوك الدنيا إلا أصبح منكوسا، وفر وحوش المشرق إلى المغرب بالبشارات، وكذلك أهل البحار، ويبشر بعضهم بعضا، وله في كل شهر من شهور حمله نداء في الأرض ونداء في السماء أن أبشروا فقد آن أن يظهر أبو القاسم ميمونا مباركا.
Wa an Ibn Abbas, an ruwaito daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, Allah yadda da Abdullahi da Abbasu, annahu ya ce a kana fi dilalati hamla Aminata, lamarin sha'an ya kasance a cikin dalilin samun cikin nan na Amina bi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, anna kullu dabatin li Quraish, cewa kowace dabba ta Qurayshawa na daga tilkan lailata, ta yi furci a wannan dare, wa qala, take cewa humila bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, an samu ciki na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa rabbil ka'abati, muna rantsuwa da ubangijin Ka'aba, wa huwa Imamu duniya, shine shugaban duniya, wa siraju ahliha, shine fitila ahlin duniya, wallan yabqa sarirun li malikin, babu wani gado da ya shaura na wani sarki, min mulukin duniya, daga sarakunan duniya, illa asbaha manqusan, sai ya wayi gari yana ababen kifarwa. Babar ruhushul mashriqi, namun dajin fuskar gabas suka rinka gudu, ila maghribi, zuwa yamma, bil bisharati, da albishir. Wa kadhalika ahlul bihari, haka da ahlul koguna, wa yubashshiru ba'dhum ba'dan, sashi ya yana albishir ga sashi. Wala fi kulli shahrin min shuhur hamlihi da'u fil ardi, kira a bayan ƙasa matabbaci ne a kowane wata daga watannin samun cikin manzan Allah. Wa fi sama a sama an abshiru, cewa misali ku farin ciki, faƙar ana, haƙiƙa lokaci yayi, an yazhara Abul Qasimi, wanda ake makunya ake cewa uban Qasim, ya bayyana, maimuna, abin sa albarka, mubarakan, abin sa albarka.
وعن بعض العلماء أن آمنة رضي الله عنها أخبرت بأنها لما حملت به صلى الله عليه وسلم في رجب رأت رجلا مليح الوجه طيب الرائحة، وهو يقول: مرحبا بك يا محمد. قالت: فقلت له: من أنت؟ قال: أنا آدم أبو البشر. فقلت له: ما تريد؟ فقال: أبشري يا آمنة، فقد حملت بسيد البشر وفهر ربيعة ومضر.
Wa an ba'al ulama'i, an ruwaito daga ba'alun malamai, anna Amina radiyallahu anha, cewa Amina Allah ita da ita, ahbarat, ta ba da labari da kanta, da annaha, cewa ita lamma hamalat bihi sallallahu alaihi wasallam, yayin da samu cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, fi Rajab, a cikin watan Rajab, ra'ad rajulan, sai ta ga wani mutum malihal washi, mai kyawun fuska, tayyibar ra'ihati, mai daɗin kanshi, wa huwa yaqulu, yana cewa: marhaban bika ya Muhammadu, lale da zuwan nan naka annabi Muhammadu. Qala, sai ta ce, fa qultu lahu, sai ta ce shi: man anta, wane ne kai? Qala, sai ce: ana Adamu, ne ne annabi Adam, Abul bashar, uban dan Adam. Fa qultu lahu, sai ce da shi: ma turidu, me kake nufi? Fa qala, sai ce: abshiri ya Aminatu, ki farin ciki ya ke Amina, fa qala hamaltu bi sayyidil bashari, hakika kin samu cikin shugaban dan Adam, wa bahar Rabi'ata, wanda ke alfaharin kabilar Bani Rabi'ata, wa Muzarin da Mularu.
قالت آمنة: ولما كان شهر الثاني دخل علي رجل وهو يقول: السلام عليك يا رسول الله. فقلت له: من أنت؟ فقال: أنا شيس. فقلت له: ما تريد؟ قال: أبشري يا آمنة، فقد حملت بصاحب التاويل والحديث.
Walamma kana shahru sani, yayin da wata na biyu shigo, da hala alayya rajulun, sai wani mutum ya zo guri na, huwa kullu ta: assalamu alayka ya rasulullahi, amincin Allah tabbata gare ka ya manzon Allah. Fa qultu, sai ce: man anta, kai kuma wane ne? Fa qala, sai ce: ana Shisu, ni da annabi Shisu. Fa qultu lahu, sai ce shi: ma turidu, me kake nufi? Fa qala, sai ce: abshiri ya Aminatu, ki farin ciki ya ke Amina, fa qad hamalti bi sahibi tawili, hakika kin samu cikin wato ma'abocin tawili, shine fassara, wal hadisi, da ilmin hadisi.
ولما كان الشهر السادس دخل علي رجل وهو يقول: السلام عليك يا نبي الله. قلت له: من أنت؟ فقال: أنا إدريس. فقلت له: ما تريد؟ قال: أبشري يا آمنة، فقد حملت بالنبي الرئيس.
Walamma kana shahru salisu, yayin da wata na uku ya zo, da hala alayya rajulun, sai wani mutum shigo guri na, wai kullu ce: assalamu alayka ya nabi Allah, amincin Allah ya tabbata gare ka ya annabin Allah. Fa qultu lahu, sai nace da shi: man anta, wane ne kai? Fa qala, sai ce: ana Idris, ni na annabi Idris. Fa qultu lahu, sai nace shi: ma turidu, me kake nufi? Fa qala, sai ce: abshiri ya Aminatu, ki farin ciki ya ke Amina, fa qala hamaltu bin nabiyyi ra'i, hakika kin samu cikin annabi shugaba.
ولما كان الشهر الرابع دخل علي رجل وهو يقول: السلام عليك يا حبيب الله. قلت له: من أنت؟ قال: أنا نوح. قلت له: ما تريد؟ قال: أبشري يا آمنة، فقد حملت بصاحب النصر والفتوح.
Walamma kana shahrur rabi'u, yayin da wata na huɗu ya shigo, da hala alayya rajulun, sai wani mutum ya shigo wuri na, wai kullu ta: assalamu alayka ya habiballahi, amincin Allah ya tabbata gare ka ya masoyin Allah. Qultu lahu, sai shi: man anta, kai kuma wane ne? Kala, sai ce: ana Nuhu, ni da annabi Nuhu. Qultu lahu, sai shi: ma turidu, me kake nufi? Kala, sai ce: abshiri ya Aminatu, ki farin ciki ya ke Amina, faqad hamalti bi sahibin nasri, hakika kin samu cikin ma'abocin taimako, wal futuhi, da bududduka.
ولما كان الشهر الخامس دخل علي رجل وهو يقول: السلام عليك يا صفوة الله. قلت له: من أنت؟ قال: أنا هود. قلت له: ما تريد؟ قال: أبشري يا آمنة، فقد حملت بصاحب الشفاعة العظمى في اليوم الموعود.
Walamma kana shahrul Hamisu, yayin da wata na biyar ya shigo, da hala alayya rajulun, sai wani mutum ya shigo guri na, wai kullu ta: assalamu alayka, amincin Allah ya tabbata gare ka ya tabbata lahi, ya tsarkakakken nan na Allah. Qultu lahu, sai shi: ma anta, wane ne kai? Kala, sai ce: ana Hudu, ni na annabi Hudu. Qultu lahu, sai shi: ma turidu, me kake nufi? Kala, sai: abshiri ya Aminatu, ki farin ciki ya ke Amina, faqad hamalti bi sahibi shafa'ati, hakika kin samu cikin ma'abocin ceto, al'umma, ceto ta take mai girma, fil yawmil maqud, a ranar abar alƙawartarwa.
ولما كان الشهر السادس دخل علي رجل وهو يقول: السلام عليك يا رحمة الله. قلت له: من أنت؟ قال: أنا إبراهيم الخليل. قلت له: ما تريد؟ قال: أبشري يا آمنة، فقد حملت بالنبي الجليل.
Walamma kana shahru sadiq, yayin da wata na shida ya shigo, da hala alayya rajul, sai wani mutum ya shigo guri na ya kulla ta assalamu alayka, amincin Allah ya tabbata gare ka ya rahmatan lahi, ya rahaman nan ta Allah. Qultu lahu, sai nace da shi man anta, ayi kai? Kana sai ce ana Ibrahimul Halilu, ni ne Ibrahim baradin nan na Allah. Qultu lahu, sai nace da shi ma tuni me kake nufi? Kana sai ce abshiri ya Amina, ki farin ciki ya ke Amina, faqad hamaltu bin nabiyil jalili, hakika kin samu cikin annabi wanda yake maɗaukaki.
Wannan ba dama ƙasa yana fito.
ولما كان الشهر السابع دخل علي رجل وهو يقول: السلام عليك يا من اختاره الله. قلت له: من أنت؟ قال: أنا إسماعيل الذبيح. قلت له: ما تريد؟ قال: أبشري يا آمنة، فقد حملت بالنبي الرجيه المليه.
Walamma kana shahru sabi, yayin da wata na bakwai ya shigo, da hala alayya rajulun, sai wani kuma mutum ya zo guda wani kunna ta assalamu alayka, amincin Allah ya tabbata gare ka ya mani ikhtarahu Allah, ya wanda Allah ya zaba. Kulta wutan shi man anta, wani ne kai? Kala su ji ana Isma'ilu zabihu, ni ne Isma'ilu zabihu. Kulta wutan shi ma tubi da kake nufi? Kala sai ce abshiri ya Aminatu, ki farin ciki ya ki Amina, faqad hamalti bin nabiyir rajihi, hakika kin samu cikin annabi wanda ke mai rinjaye, almalihi kyakkyawa.
ولما كان الشهر الثامن دخل علي رجل وهو يقول: السلام عليك يا هيرة الله. قلت له: من أنت؟ قال: أنا موسى بن عمران. قلت له: ما تريد؟ قال: أبشري يا آمنة، فقد عملت بمن ينزل عليه القرآن.
Walamma kana shahru sami, yayin da wata na takwas ya zo, da hada alayya rajulun, sai wani mutum ya zo guri na wai kullu ta assalamu alayka ya akhiratallahi, amincin Allah ya tabbata gare ka ya zaɓaɓɓen nan na Allah. Qultu lahu zantu man anta, wanda kai? Kala sai ya ce ana Musa ibn Imrana, ni ne Musa ɗan Imrana. Qultu lahu zantu ma fi da kake nufi? Kala sai ya ce abshir ya Amina, ki farin ciki ya ki Amina, faqad habalti biman yunazzalu alaihi alquran, hakika kin samu cikin wanda za a saukar mata Qur'ani.
ولما كان الشهر التاسع دخل علي رجل وهو يقول: السلام عليك يا حاتم رسل الله، دنا القرب منك يا رسول الله. قلت له: من أنت؟ قال: أنا عيسى بن مريم. قلت له: ما تريد؟ قال: أبشري يا آمنة، فقد حملت بالنبي المكرم والرسول المؤذن صلى الله عليه وسلم.
Walamma kana shahru tasi, yayin da wata na tara ya shigo, da hala alayya rajulun, sai kuma wani mutum ya zo guri na wai kullu to assalamu alayka, amince Allah ya tabbata gare ka ya khatima rusulillahi, ya cika wakin nan na manzannin Allah, danal qurbi minka, kusanci ya yanzu ta daga gare ka ya rasulullahi. Qultu lahu santa shi man anta, ayi kai? Kala sai ce ana Isa ibn Maryama, ni ne Isa dan Maryam. Qultu lahu santa shi ma turidu, me kake nufi? Kala sai ce abshiri ya Aminatu, ki farin ciki ya ke Amina, faqad hamalti bin nabiyil mukarrami, hakika kin samu cikin annabi abin girmamawa, wa rasulul mu'azzami, manzo ne abin girmama, sallallahu alaihi wa sallama.
اللهم صل على سيدنا
محمد الفاتح لما أغلق
والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
وبشر النبي بما كتبناه وما تلوناه، فهب لنا بذلك البشارات في كل طرفة وفي كل لحظة، يا من أمره بين الكاف والنون، يا من يقول لشيء كن فيكون.
Na'am, wa bashirin nabiyya, shi ce Allah ka annabi albishir bima katabnahu, da abin da muka rubuta, wa ma talawnahu, da abin da muka karanta, wa hablana bi zalika bisharati, Allah kai baiwa gare mu da wancanan ka bishara fi kulli tarfatin, a cikin dukkan wato rufe ido, wa fi kulli lahzatin, da dukkan harara, ya man amruhu bainal kafi wan nuni, ya wanda lamarin sai kasance tsakanin kafi da nuni, ya man ya kula shay'un kun, ya bai faɗa ga shi kasance fa ya kun sai ya kasance.
وروى ابن إسحاق أن آمنة رضي الله عنها قالت: ما شعرت بأني حملت به ولا وجدت له ثقلا ولا وهما كما تجد النساء، إلا أني أنكرت هلي وأتاني آت بين النائمة واليقظانة فقال: هل شعرت بأنك حملت بسيد الأنام؟ ثم أمهلني حتى إذا دنت ولادتي أتاني فقال: قولي أعيذه بالواحد من شر كل حاسد، ثم سميه محمدا.
Wani wata Ishaqa, malam ɗan Ishaqa ya rawaito anna Amina, cewa na Amina radiyallahu anha, Allah ya yarda ita, qalat, tace ma sha'urtu bi anni hamaltu, tace ban yi sanin cewa na samu cikin sa ba, wala wajadtu lahu thiqlan, ban samu nauyi na cikin sa ba, wala wahama, ko wani laulayi, kamata jikin nisa, kamar yadda mata suke samu, illa anni ankartu hairati, sai da cewa ni na musu daukewar wato jinin hairata, wa ta ni atin bainan na'imatu wal iqzani, kuma wani mai zuwa ya zama ina tsakanin mai bacci da farke. Faƙala, sai ce hal sha'urtu bi annaki hamaltu bi sayyidil anami, shin yanzu ko kin san kin samu cikin shugaban talikai? Sun ma'amhala ni, sannan sai jinkirta mu kuma na daɗe ban gan shi ba, hatta iza da rat wuladati, har yayin da wato haihuwa ta kusa, a tani sai ya sake dawo mu. Faƙala, sai ce kuli, ki faɗa ki Amina, ki ce uizuhu bil wahidi, ina neman tsarewar Allah da ina neman tsarewarsa, bil wahidi, da Allah makaɗaici, min sharri kulli hasidin, daga sharrin dukkan mai hasada, sun masammihi Muhammadan, sannan ki sa masa suna, ki ce masa Muhammadu.
وروي أن الله تبارك وتعالى أذن تلك السنة لجميع نساء الدنيا أن لا يحملن إلا ذكورا كرامة له صلى الله عليه وسلم. قالت آمنة: لما حملت بمحمد صلى الله عليه وسلم كان ليلة الجمعة من شهر رجب، ولم يبقى في مكة دار إلا دخلها النور.
Warwaya an ruwaito anna Allah tabaraka ta'ala, Allah ya girma ya ɗaukaka, azina tilka sanata, ya yi umarni a wannan shekara, li jami'i nisa'i duniya, ga dukkanin matan duniya, Allah ya hamilla, cewa kar su ciki, illa zukuran, sai dai ciki na mazaje, karamatan lahu sallallahu alaihi wasallam, dan girmama ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qalat Amina, sai Amina tace lamma hamaltu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yayin da ɗauki ciki na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana lailatul jumu'ati, ya kasance dare ne na juma'a, min shahar rajabin, daga watan Rajab, walam yabqa fi Makkata daru, babu wani gida da ya rage a Makka, illa da ala hannu ya shiga wannan gida.
وفي أول ليلة من شهور حملها تزلزل إيوان كسرى، وفي الشهر الثاني امتلأت الأكوان بالبشرى، وفي الشهر الثالث انقطع نهر ساوة، وفي الشهر الرابع بانت لها الأسرار الخفية، وفي الشهر الخامس قالت بحيرة ساوة، وفي الشهر السادس همدت النيران، وفي الشهر السابع انشق لكسرى الإيوان وسقط على رأسه التاج، وفي الشهر الثامن عظم كربه وهاج، فسأل عن ذلك الأحبار والكهان فقالوا قد قرب مولد ولد عدنان، وهو نبي آخر الزمان المنعوت في التوراة والإنجيل والزبور والفرقان ومن ينزل عليه القرآن.
Wa fi awwal lailatin, a cikin farkon dare, min shuhuri hamliha, daga watannin samun cikinta, ta zalzala iwanu Kisra, katangun sarkin Kisra suka raurawa. Wa fi shahri sani, a wata na biyu, imtalatil akwani bil bushra, dukkanin kasantattu suka cika da farin ciki. Wa fi shahri salisi, a cikin wata na uku, in kada alharu sawata, ƙoraman nan ta mutanen Sawata ta yanke. Wa fi shahri rabi, a wata na huɗu, banat lahal asrarul khafiyatu, asrarai ɓoyayyu suka bayyana wato ga mahaifiyar Annabi Muhammadu. Wa fi shahri hamisi, a wata na biyar, garar buhairatu Sawata, ɗan ƙoramar nan ta mutanen Sawata ta kafe. Wa fi shahri sadisi, a wata na shida, hamdatin niranu, wuta ce na Kisra suka mutu. Wa fi shahri sabi'i, a wata na bakwai, in shaƙa likisar iwanu, katangun sarkin Kisra suka tsatsage, wasa kada an ra'asi taju, kambin sarauta da yake kansa ya faɗi. Wa fi shahri samini, a wata na takwas, azuma karbuhu, bakin cikin sarkin Kisra ya girmama, wahaja, ya rinka motsawa. Fasa ala an zalikal ahbara, sai ya tambayi malaman Yahudawa wal kuhana da bokaye, faƙalu, sai suka ce kakkaruba waladu mauludu Adnana, haihuwar ɗan Adnana ne ya kusanta, wa huwa nabiyyu ahir zamani, Shine annabin ƙarshen zamani, al-man'ut fi tawrati, wanda yake abin sifanta a cikin at-taura, wal injil da injila, wa zabur da zabura, wal furqan da furqan. Wa man yunazzalu alayhi al-qur'an, shine wanda za a saukar masa da qur'ani.
وفي أول ليلة من الشهر التاسع وهو شهر ربيع الأول حصل لآمنة السرور والهنا. وفي الليلة الثانية بشرت بنيل المنى. وفي الليلة الثالثة قيل لها لقد حملت بمن يقوم بحمدنا وشكرنا. وفي الليلة الرابعة سمعت تسبيح الملائكة في السماء. وفي الليلة الخامسة رأت الهليل في منامها يقول لها أبشري يا آمنة بهذا النبي الجليل صاحب القدر والثناء. وفي الليلة السادسة كمل عندها الفرح وما فتر وما ونا.
Wa fi awwal lailatin, a farkon dare, min shahr tasi, daga wata na tara, wa huwa shahr rabi'il awwal, shine watan rabi'i na awwal, hasala li Amina ta surur, farin ciki ya tabbata ga Amina, wal hana da dai farin ciki. Wa fil lailati thaniyati, a cikin dare na biyu, bushirat, aka yi mata albishir binayil muna, da samun buri. Wa fil lailati sadisati, a dare na uku, ila laha, aka ce ita la qad hamalti, haƙiƙa kin samu cikin, biman yaqum bi hamdina, wanda zai tsaya da godiyar nan tamu, wa shukrina, da godiyar mu. Wa fil lailatul rabi'ati, a dare na huɗu, sami'at tasbihal mala'ikati, sai ta rinka jin tasbihin mala'iku, fi sama'i, a sasannin sama. Wa fil lailatul hamisati, a dare na biyar, ra'at al khalila, sai ta ga Ibrahim al-Khalil fi manami, a cikin baccin nan nata, ya kula da hala da ita abshiri ya Aminatu, ki farin ciki ya ke Amina, bi hadha an-nabiy al-jalil, da wannan annabi maɗaukaki, sahibul qadri, ma'abocin daraja, wal tsala, wato da ɗaukaka. Wa fil lailati sadisati, a dare na shida, a kamula inda alfarahu, farin ciki ya cika a gare ta, wa ma fatara, bai yanke ba, wa ma wala, bai yi rauni ba.
وفي الليلة السابعة سطع عليها نور الرضا وأما ذلك الجنان. وفي الليلة الثامنة سمع لسان الفرح والسرور ينادي ويقول يا آمنة قربت ولادة النور النور وبدر البدور. وفي الليلة التاسعة بدا سعدها والجنى. وفي الليلة العاشرة رجت الملائكة لربها بالحمد والشكر والثناء.
Na'am.
وفي الليلة 11 زال عن آمنة التعب والأنا. وفي الليلة 12 أحست أن الحمل يريد النزول بالدرك والهنا.
Na'am. Wa fil lailati saminati, a dare na takwas, Wa fil lailati sabi'ati, a dare na bakwai, sada minha nurul lillah, hasken yarda sai ya rinka tashin haske a gare ta.
السابعة.
Wa amma zalikal gina, ya ga wancanan wadata. Wa fil lailati saminati, a dare na takwas, sami'at lisanal farahi, sai ta ji harshen farin ciki, wasu da farin ciki, yunadi, yana kira, wa yaqul, yana cewa ya Amina, ya ki Amina, qarubat wiladatu nurun nuri, wato haihuwar hasken haske ya yanzu ta, wa badal budur, watan watanni. Wa fil lailati tasi'ati, a dare na tara, ba da sa'aduha, sai ta goma shinta ya bayyana, walgina da wadata. Wa fil lailati ashirati, a cikin dare na goma, rajjatul mala'ikatu, sai mala'iku su kar ka daga muryoyi da rabbiha, ga ubangijinta, bilhamd, da godiya, wa shi da godiya, wa sana, da yabo. Wa fil lailatul hadiyati ashara, a daren 11, zala Amina ta'abu, wahala ta gushe ga Amina, wal ana, da dai wahala. Wa fil lailatul saniyati ashara, a daren 12, ahasat, sai ta rinka jin annal hamla, cewa ciki, yuridun nuzula, yana nufin sauka, bi dalki, da naƙuda, wal hana, da farin ciki.
اللهم صل
صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق
وعلى هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. واجعل هذا النبي المكرم والحبيب المؤزم قوت أرواحنا وروح أشباهنا في الدين والدنيا والآخرة، واجعلنا من أكبر الناس حظا من وراثته، وجعلنا في مشاهدة طلعته البهية أبدا بحيث لا تهجمنا عنها ولو لحظة من الدهر يا ذا الجلال والإكرام.
Na'am, waj'al hadha an-nabiy al-mukarrama, Allah ka sanya wannan annabi abin girmamawa, wal habib al-mu'azzama, masoyi abin da girmamawa, kuta arwahina, ya zama abincin rayukanmu, wa ruha ashbahina, ya kasance ruhin jukkunanmu, fiddina addini wa duniya da duniya, wal ahid da lahira. Waj'alna, Allah ka sanya mu min akbarin nasi hadda, muna daga mafi rabotuwar mutane min wurasati da gadan nan nasa. Waj'alna, Allah ka sanya mu fi mushahadat al'atihi, a cikin mashahadar wato hudar wannan ta manzon Allah albahiyyati, wacce ke mai kwarjini abada har abada, da haisu la ta hajjubuna anha, ta yadda ba za ka sha makance mu gabarin ta ba, walau la hazata, ko da da harara ne, min da daga tsawon zamani, ya zan jalali, ya ba abocin girma, wal ikram da dai girmama. Sun malamma ja
ثم لما جاءها الطلق وكانت في الدار فردا رأت دائرا أبيض قد مسح فؤادها فذهب روعها, ثم أوتيت بشربة بيضاء فتناولتها فأرى لها نور آلم. ثم رأت نسوة كالنهل إوالا فأهدقن بها فقالت: من أين علمتن بي؟
Sun malamma ja a haɗar, sannan yayin da naƙuda ta zo mata, wa kanat fiddari farda, ta kasance makaɗaiciya a gida, al'ad da'iran abiyara, sai ta ga wani tsuntsu fari, kan masa fu'adaha, ya zo ya shafa zuciyarsa, fa zahaba ruha, sai razanin ta ya tafi. Sun ma'utiyar bi shurbatin bayra'a, sannan aka zo mata wani abun sha fari, fatana walataha, sai ta karɓi wannan abun sha, fa sharibat, sai ta sha, fa ara alaha nurun alim, sai haske maɗaukaki ya haskaka gare ta. Sun mar'at nizwatan, sai ta ga wasu mataye kan nahali, kai ka ce da bine ne iwalan a tsawo, ba tsawon dabino irin namu, a irin na Saudiya. Kan a ba a daƙna biha, sun kewaye ta. Faƙal sai ce: min aina alimtun nabi, ta ina kuka san da ni?
وفي رواية عنها قالت: فقلنا لي نحن آسية امرأة فرعون ومريم بنت عمران وهؤلاء الهور الإين. ثم رأت ديباجا أبيض من بين السماء والأرض ورجالا بأيديهم أباريق فضة وقطعة من الطير أقبلت حتى قدت هجرتها مناكيرها من الزمرد وأجنحتها من الياقوت. ورأت مشارق الأرض ومغاربها وثلاثة آلام منصوبات، ألما بالمشرق وألما بالمغرب وألما على ظهر الكعبة. فأخذها النفاس فوضعته صلى الله عليه وسلم.
Wa fi riwayatin anha, a cikin wata ruwaya da aka ruwaito daga Nana wato Khadija, a'a, daga Nana Amina, kala tace: fa qulna li, sai suka ce da ni, na hadu Asiyatu, mu ne Asiya imra'atu Fir'auna, matar Fir'auna, wa Maryam bint Imrana, da Maryam ɗan Imrana, wa ha'ula'i, wayannan mata da kuke gani, hurul ini, ɗan mata da aljanna. Sun mara addibajan, sai ta wani dibaji a biyar fari, min baini sama'i, ya tokare tsakanin sama wal ard da ƙasai, wa rijalan, ta wayansu mazaje, bi aidihim abariku, a hannayensa akwai wato butoci firatin na azurfa, wa qit'atan, ta ga wani ɓangare muna ɗaya na daga tsuntsaye, aqbalat, ta gabato, hatta ga ɗan kujerta, har sai da suka lulluɓe ɗakinta. Manaqiruha, inin hancinta, mina zumuruzi, daga wato zumuruzi ne, wa annahatuha, buga fikinta kuma, mina yaƙu, daga yaƙuti ne. Wala at masharikal ardi, sai ta ga ƙarshen gabas, wa magariba, har ƙarshen yamma, wa salasata alami, sai ta ga tutoci guda uku, mansubatin, ababen kafawa, alaman bil mashriqi, tuta an kafa ta a gabas, wa alaman bil maghribi, wata tuta an kafa ta a yamma, wa alama ala zahar ka'abatu, wata tuta an ɗora ta saman Ka'aba. Fa haka har nifasu, sai naƙuda ta kama ta. Wa ra'atu sallallahu alaihi wasallama.
وقوفا على الأقدام في حق سيد تعظمه الأملاك والجن والإنس. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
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 السلام عليك عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا حبيب الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صفوة الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا رحمة الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا مرتبة جامعة للأسماء والصفات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من فاتحيته لبديع الإيجاد براءة استهلال.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من حاتميته براءة المعتم والكمال.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك أيها الحجاب الأعظم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا عين المعارف الأقوام.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور عرش الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا إنسان القلوب.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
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 السلام عليك يا هاتم النبيين والمرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيد ولد آدم ولا فخر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيدنا محمد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هدم بأنك لعلى خلق عظيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الرحمة والرحيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا جمال مملكة الرحمن.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور السماوات والأرض.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الباب والمفتاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الراحة والنجاة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا ثاني اثنين الوجود.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا معدن الأنوار والأسرار.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا أول بارز التجليات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من تجلى له الحق بكمال الذات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب المعراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما ينطق عن الهوى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما كذب الفؤاد ما رأى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما ذاق البصر وما لقى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا محمد عبد الله عبد الزاهد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من جمع بين الأبوية والسيادة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا مفرج القلوب.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب اللواء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا حياة الأرواح والأشباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب التشكلات الباهرة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك أيها الدرة البيضاء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا والوجود وروح العارفين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الاسم والفيل والحرف.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا والدا وما ولد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا علم والفلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الدين والسلام.
صلى الله عليك
السلام عليك يا من هو المشكاة والمصباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نبي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا ولي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا شفيع يوم المحشر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا خير المرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد سيدي يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة سيدي يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الكفاية الكفاية سيدي يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الولاية الولاية سيدي يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة النصرة سيدي يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
A karɓi addu'a.
Alhamdulillah.
Sannan don Allah an gama, don Allah kowa ya tsaya inda yake, saboda ana ture-ture bai kamata ba. Don Allah kowa ya tsaya inda yake an gama.
Salatul Fatiha. Allah ya dube mu da rahamarsa. Jin kansa. Dan martabar da Allah ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya dube mu duba na jin kai. Duba da'imi wanda ba yankewa. Salatul Fatiha. Salatul Fatihi.
Salatul Fatihi.
Salatul Fatihi uku da kulhu uku hadiya ga Shehu Atiku, Allah ya kara masa yarda ya kara.
Amin.
Salatul Fatihi uku da kulhu uku hadiya ga ƴaƴansa da zuri'arsa da almajiransa da masoyansa.
Amin.
Da duk mai ƙaunar son su koma ga Allah, Allah ya ƙara musu rahama, Allah ya kai musu lafiya. Salatul Fatihi bukatunmu na duniya da lahira Allah ya san su. Allah ya biya mana. Alfarmar sayyidina Rasulullahi. Duk wanda suke roƙon addu'a Allah ka san su, wanda suka gaya mana da wanda su gaya mana ba Allah ka san su, Allah ka biya bukatunmu da nasu. Salatul Fatihi. Marasa lafiyanmu na gida da na asibiti da ba tafiya ba lafiya a tsaye, Allah ka ba mu lafiya baki ɗaya alfarmar sayyidina Rasulullahi.
Ayatul Kursiyu. Wanda suka kawo sadaka a wannan maulidi, da wanda suka tsaya suka yi ɗawainiya cikin sha'anin maulidin nan na Annabi Muhammadu, da wanda suka yi farin ciki cikin wannan maulidi na manzon Allah. Allah ka san su, Allah ka san bukatunsu, Allah ka biya. Salatul Fatihi. Halin da ake ciki na tashin hankula da sace-sace da firgici da musulmi suke ciki da abin da aka turo mana a Najeriya da gangan, Allah ka yi mana magani, Allah ka yaye mana, Allah waɗanda aka riƙe Allah ka fitar da su, Allah ka yanke mana wannan ibtila'i saboda alfarmar sayyidina Rasulullahi. Ayatul Kursi marra uku. Allah ka dube mu duba mara yankewa. Allah dan san da kake wa Annabi Muhammad, Allah ka sa ba matsiyaci a cikin saboda san sayyidina Rasulullahi. Allah ka karɓe mu ka yadda da mu ba don mun cancanta ba, dan farlarka dan karancinka, saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Salatul Fatihi. Wannan gari namu Kano, Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka sa albarka a cikinsa, ka ƙaro albarka a cikin saboda Annabi Muhammad. Salatul Fatihi. Allah wannan zaɓe da za a yi, Allah ka zaɓar mana masu jin ƙai, Allah ka ba mu masu tausayi, Allah ka ba mu wanda arzikin da Allah ka ba mu zai zo hannayenmu, wanda duk zai zalunce mu Allah ka kore mana shi, har ma sayyidina Rasulullahi. Ayatul Kursiyu. Allah akwai 'yan kasuwa, akwai manoma, akwai ma'aikata, akwai almajirai, kowa da buƙatarsa Allah ka biya. Salatul Fatiha hadiya ga Annabi Muhammadu da wasu kan wannan buƙatu. Ɗan uwanmu mataye da suke da ƴaƴaye da jikoki, Allah ka san buƙatunsu, Allah ka biya musu, Allah ka biya musu buƙatunsu, Allah ka shirya mana da zuri'anmu alfarmar sayyidina Rasulullahi. Allah ka sa ƴaƴayenmu da jikokinmu da zuri'anmu su tabbata cikin farin ciki zahiri da baɗini, duniya da lahira, dan alƙadarin Annabi Muhammad. Salatul Fatihi. Allah ka ara mana sifar ahlul badr, imanu ma shi tun faqad gufira lakum. Allah ka sa mu samu haka alfarmar sayyidina Rasulullahi. Salatul Fatihi. Ba inda suka zo Allah ya mayar da su lafiya, wanda suka zo daga gurare Allah ya mayar da su lafiya. Kowa ya zo don zatin Allah, don martabar Annabi Muhammad. Allah ka dubi kowa da zuciyar kowa, Allah ka biya masa daidai da abin da ke zuciyarsa dan san ka da Annabi Muhammad. Salatul Fatihi. Allah ka sa mu cikin tsari, ka sa mu cikin aminci. Allah ka kiyaye mana duk abin da zai tada hankalinmu zahiri da baɗini, abin da zai tada hankalinmu duniya da lahira Allah ka ije mana dan isar Annabi Muhammad a gurinka. Inna anzalnahu marra uku. Allah ka ba mu arzikin da ya fi ƙarfin buƙatunmu. Allah ka ba mu arzikin da ya fi ƙarfin buƙatunmu saboda alfarmar sayyidina Rasulullahi. Alam nashrah marra uku.
Allah ka dubi zuri'anmu, Allah ka dubi bayanmu, albarka Allah, Allah ka duba mana bayanmu, Allah in mun koma gare ka Allah ka duba mana bayanmu, Allah ka tabbatar da su akan tafarki madaidaici, Allah dan isar da ka ba Annabi Muhammad, Allah kar ka sa mu ga fanɗararre a cikin zuri'anmu, dan san da kake wa Annabi. Salatul Fatihi. Allah abinda duk muka roƙa Allah ka sani, Allah abinda muka kasa roƙo Allah ka bamu, Allah abinda zai ɗarsu a zukatanmu na buƙata daga yanzu har ranar da zamu koma ga Allah, Allah duk buƙatun da zamu ɗarsa ka sako mana a zukatanmu Allah ka biya saboda Annabi Muhammad. Salatul Fatihi. Falaki da Nasi. Allah ya cika mana.
Amin.
Allah ya amsa. Allah ya masa subhanahu wa ta'ala rabbil izzati amma yasifun. Sarkin ƙauye sai ce ba su da ka zo ka duba a nan.
Wannan
Wannan
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Ya ku yi ku samu salatin.
عليه صلاة الله.
Canza shi. Ku samu salatin.
Ina abu nan da
Wannan an canja ta ne. Wannan halifa, wannan wacce
In fa na tafi shi kenan fa ba.